Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyon, mun gode. Ga wata dama ta samu yadda za ku nemi aikin yin rijistar takardar haihuwa, wato birth certificate, a karo na biyu. Idan ba ku manta ba dai, a karo na farko na kawo muku bayani ko bidiyo akan yadda za ku yi rijistar takardar haihuwa, wanda wasu daga ciki waɗanda suka yi a yanzu haka an gabatar musu da training, an ba su kuma kayan aiki, kawai aikin za su fara. To yanzu haka sun ƙara buɗewa ga waɗanda suka cike, ko in ce ga waɗanda ba su cike ba, da kuma waɗanda sun fara ba su ƙarasa ba, sai kuma shafin ya daina aiki. To a yanzu haka dai sun dawo a karo na biyu domin su sake ɗaukan sabbin ma'aikata. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Da kun shiga link ɗin zai kawo ku wannan shafin da kuke ga, wanda a nan za ku ga bayani game da shi yadda za ku cike wannan ɗin. Sannan kuma wannan abun hukumar ƙidaya ce da kuma ta NYSC, su ne suka ɗauki nauyin gabatar da wannan tare da hukumar NYSC kenan da kuma UNICEF, su ne suka ɗauki nauyi domin gabatarwa da yara yin takardar haihuwa wanda za a yi wa yara da kuma haka ‘yan yara dai haka. To dukkanin wanda yake son cikewa wannan, to link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, ya shiga zai kawo shi wannan shafin da yake ga. To a cikin nan akwai bayani dalla-dalla na yadda za ku cike ɗin. Da farko dai abubuwan da ake buƙata ga su nan: ana buƙatar NIN number, sannan ana buƙatar email address, sai kuma number waya, sai qualification, sai kuma bayani na bankin ka. Yadda za ku cike ɗin shine za ku danna wannan wurin ne, sai ku danna, za ku ga apply now, sai ku danna. Daga nan zai kawo muku wannan wuri da kuke ga, sai ku danna nan inda aka rubuta start application, sai ku danna. To idan kai mai NYSC ne za ka danna nan, idan kuma normal za ka cike za ka shiga nan wurin. Bayan ka shiga nan wurin, sai ka sanya NIN number ka a nan wurin. Da ka sanya, sai ka danna validate NIN. To da ka danna zai nuna maka yayi validating. Daga nan za su nuna maka wasu reference, ko in ce application ID, wanda sai kai copy ɗin su ka ajiye su, domin wannan da su ne za ka iya login na shi shafin da zarar an zo an buƙaci wani abin. Saboda haka yana da kyau ka yi screenshot ɗin su ka ajiye su. So ni already da ke na riga da na yi register, sai dai nuna muku hotunan yanda register yake, amma nan shine shafin. Idan kun shiga apply now ɗin, daga nan shine zai kawo muku nan wurin, shine nuna ga za ku yi ga start application. Daga nan sai ku shiga nan wurin, wannan na biyun kenan. Sannan sai ku sa, idan kun sa zai nuna muku nan, kawai sai ku danna bayan kun sa NIN number ku. Daga nan sai kawo muku application ID, wannan shine application ID ɗin, sai ku danna. To daga nan sai ya wuce da ku wurin da za ku cike bayanan ku kamar surname ɗinku da first name ɗinku da su date of birth da komai. Daga nan sai ku danna next. Bayan kun yi next, daga nan zai kawo ku wani wuri, wurin da za ku shigar da address ɗinku da su local government ɗinku da unguwarku da jihar ku dai duk sai ku shigar. Daga nan sai ku yi next. To daga nan zai shigo da ku wajen da za ku shigar da qualification ɗinku, da ko secondary ko NCE ko diploma ko waye ne, duk za ku iya shigarwa. Sannan nan wurin sai ku ɗora hoton shi result ɗin naku. Bayan kun ɗora sai ku yi next. To daga nan zai kawo ku wajen da za ku shigar da sunan bankin ku, sai ku shigar da account number ku da kuma bankin. Daga nan shikenan sai ku yi submitting. Kafin ku yi submitting zai kawo muku wajen da ku yi review, wato ku yi review na shafin, shin kun shigar da komai daidai? Idan kun shigar da komai daidai, to shikenan kun tabbatar ba gyara. Idan da gyara, daga gefen ko ina akwai editing, za ku iya danna domin ku gyara idan kun yi kuskure a shigarwa. Idan ba ku yi kuskure ba, kawai daga nan sai ku yi submitting. Bayan kun yi submitting zai nuna muku wannan rubutun "application successfully submitted". To shikenan kun yi submitting, kun gama. To daga nan kuma sai ku jira mataki na gaba. Mataki na gaba shine idan suka saki list, za su saki list wanda a ciki za ka duba sunanka. Idan ka yi nasara za ka ga sunanka a ciki. Daga bisani kuma su kira ku domin su fara gabatar muku da abin. Daga nan sai batun training, kuma sai ba da kayan aiki, sai kuɗin training, kuma sai lokacin da za a fara aiki. Waɗanda suka ce suka cike a farko, to yanzu dai haka sun fara ko sun yi nisa ma da fara training ɗin, wasu har an ma ba su kayan aiki. Saboda haka wannan dama ce ga matasa, dukkan wanda yake sha'awa to ya ƙoƙari ya cike. In Allah ya sa da rabo sai a samu. Allah ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Na gode.